Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji a taƙaice. A Najeriya, ambaliyar ruwa ta kashe aƙalla mutum 23 tare da lalata gidaje a birnin Yola na jihar Adamawa. Harin mayaƙan ADF a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ya hallaka aƙalla mutum 40. A karon farko cikin watanni da dama, Isra'ila ta buɗe wani taga na barin a shiga da kayan agaji zuwa yankin zirin Gaza, wanda ta ce za a riƙa ba da sa'o'i 10 kullum. Ga labaran bi da bi. A Najeriya, ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da aka shatata babu kakkautawa ya haifar da ambaliya ƙananan hukumomin Yola ta Arewa da Yola ta Kudu na jihar Adamawa, inda rahotanni suka ce an samu rasa rayukan aƙalla mutum 23 da rugujewar gidaje. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya wanda aka fara tun kafin wayewar gari kuma ya ci gaba da har zuwa safiyar yau Ladi ya yi barna sosai ga al'ummomin yankin. Unguwanni da lamarin ya fi shafa sun haɗa da Yola Bypass da Sabon Fegi da Yolde Pate da Modire, saboda yadda gidaje suka ruguje tare da lalata filayen noma da hanyoyin mota, lamarin da ya hana zirga-zirgar mutane da ababen hawa. Rahotanni na cewa mutane da dama sun mutu, akasari ƙananan yara, yayin da har yanzu ake ci gaba da aikin ceto. Ƙungiyar Tarayyar Turai da shugaban Faransa Emmanuel Macron sun buƙaci gwamnatin Niger da ta gaggauta sakin hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum yayin da ya cika shekaru 2 a hannun sojoji da suka kifar da gwamnatinsa. Ƙungiyar mai mambobi 27 a cikin wata sanarwa ta ce ta yi maraba da sakin wasu fursunonin siyasa a baya-bayan nan, amma ta yi nadamar ci gaba da tsare Bazoum mai shekaru 65 da wasu makusantansa. Yayin wata hira kuwa, wato sanarwa ta daban kuwa, shugaba Macron shi ma ya kira da saki Bazoum. An tsare Bazoum ne tare da mai ɗakin Hadiza a wani reshe na fadar shugaban ƙasa, kuma a cewar lauyansa har yanzu ana ci gaba da tsare shi a can. A Burkina Faso, wasu mutane ɗauke da makamai sun yi garkuwa da wani lauya kuma shugaban jam'iyyar siyasa ta UNDD. Makusanta ga ficaccen lauyan kuma ɗan siyasa Heman Yamego sun ce a tsakar ranar Asabar ne wasu mutane ɗauke da makamai suka yi awon gaba da shi daga gidansa zuwa wani wuri da ba a san ko ina ba. Amma a farkon makon nan Yamego ya wallafa wani labari a shafukan sada zumunta inda ya yi kakkausar suka kan gwamnatin soji da ke mulki a Wagadugu.
RFI.
Kuna sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio France International. Akalla mutane 40 ne aka tabbatar da mutuwarsu a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo bayan da 'yan tawayen ADF suka kai wani hari coci a arewa maso gabashin ƙasar a wannan Ladi, harin da ya kawo ƙarshen zaman lafiyar tsawon watanni da aka samu a yankin. Ƙungiyar ADF, wacce ta samo asali daga tsoffin 'yan tawayen Uganda, ta yi mubaya ga ƙungiyar ISIS a shekarar 2019. Ita ta kai farmakin ne kan wata mujami'ar Katolika da ke garin Komanda, inda masu ibada suka taru domin yin addu'o'i, kamar yadda mazauna garin suka shaidawa AP ta wayar tarafo. Mayakan ƙungiyar Al-Shabab kuwa sun ƙwace iko ne da garin Mazas mai matuƙar muhimmanci a tsakiyar ƙasar Somaliya a wannan Lahadi bayan wani ƙazamin fada da suka gwabza da sojoji. A cikin wata sanarwa da tafirar Al-Shabab ta ce ta ƙwace garin Mazas mai tazarar kilomita 300 daga Magadishu, babban birnin ƙasar, wanda ake ganin shine cibiyar hada-hadar sufuri da kayayyaki a yankin tsakiyar ƙasar. Rundunar sojin Somaliya ta tabbatar da fadawar garin Mazas hannun 'yan ta'adda, amma fa ta bayyana matakin a matsayin janye dakaru na dabarun yaƙi. A karon farko cikin watanni 6 a wannan Ladi, Isra'ila ta buɗe wani taga na barin a shiga da kayan agaji zuwa yankin zirin Gaza da yake ɗaiɗaita, bayan da ta sanar da cewa za ta dakatar da ayyukan soji na tsawon sa'o'i 10 kowace rana a wasu sassan Gaza, tare da ba da damar sabon sabbin hanyoyin ba da agaji. Wannan sanarwar ke da wuya an ga yadda jiragen saman ƙasashen Jordan da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da suka riƙa cilla kayan abinci daga sama zuwa zirin, yayin da motoci da dama da ke kan iyaka suka samu shiga yankin na Falasɗinawa. Isra'ila dai na ci gaba da fuskantar suka daga ƙasashen duniya kan amfani da yunwa a matsayin makamin yaƙi kan al'ummar Falasɗinu, lamarin da ita gwamnatin ta Isra'ila ta sha musantawa.
Ga shirinmu na gaba.
A cikin shirin za ku ji yadda mutane kusan miliyan 4 ke fama da tsananin yunwa a wasu jihohin arewa maso gabashin Najeriya uku. Akwai mu da yadda hukumomi suka ce sama da ƙananan makamai miliyan 500 ne ke yawo tsakanin jama'a a yammacin Afirka. Kana za ku ji yadda manyan kafofin yaɗa labarai na duniya suka fitar da sanarwar haɗin gwiwa da ke buƙatar Isra'ila ta sakarwa ma'aikatan sumara a Gaza. Waɗannan da ma wasu labaran na cikin wannan shiri, sai a biyo mu. Madalla. Bari mu buɗe shirin na wannan mako da yadda tsaffin jami'an 'yan sanda a Najeriya suka gudanar da wata ƙwarya-ƙwaryar zanga-zanga a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, inda suka faro ta daga babban ofishin sifetan 'yan sanda kafin su karkare ta a ginin majalisar dokoki. 'Yan sandan dai na fatan ganin wannan zanga-zanga tasu za ta tilasta wa hukumomi cire su daga cikin tsarin fanshan da suke kai yanzu haka. A tattaunawarsa da Bashir Ibrahim Idris, Abubakar Abdullahi Dashe mai ritaya ya fayyace irin halin da tsarin fanshan ya jefa su.
Wato tun da aka kafa Nigerian Pension Commission, PENCOM, lokacin Obasanjo, sai aka ce to a cire 'yan sanda da sojoji daga ciki. Da aka cire sojoji, aka cire SSS, aka cire NIA. Mu kuma sai aka ƙi cire mu shekara 14 yanzu da muka soma kukan a cire mu. Akwai wani lokacin da wani ɗan majalisar tarayya Oluwole Oke ya kawo kudirin cewa abin da ake ma 'yan sanda ba kyau, a cire mu. Sai Idris Kudum, wani mutumin Niger IG, ya je har assembly, dama an gama za a fasin ƙudirin doka cewa a cire mu, sai ya je hana. Ana kai ana kai, manyan 'yan sanda sai suka je suka toshe maganan. Don na son faɗa maka cewa ni a matsayina na superintendent of police na wuce a nini uku, ƙila wasu ba za san me superintendent ba. Ana biya na 30,000 ne a wata a matsayin pension.
Idan na fahimci bayanin da ka yi, wato matsalan ma daga jikinku 'yan sanda take, su shugabanninku ba sa so a cire ku.
Kwarai da gaske.
To wace riba suke samu da ba sa so a cire ku alhali ku ba daɗi kuke ji ba?
Wato akwai wani retire commissioner of police wanda muka yi hira da shi, ce Allah sarki, su da ba su sani ba. Ana ba Inspector General of Police, PENCOM suna ba na Inspector General of Police wayansu kuɗaɗe na return kowane wata, kowane abin da ya kusan miliyan 20.
Wannan zargi ne.
Yace su 'yan ƙananan da suke fasar kwata ɗin su commissioner of police daga miliyan 5 sai mai miliyan 10. To yanzu sai aka zo kuma wai sun kirkiro wani abu wai Nigeria Police Pension Limited. To manyan tsofaffin IG da DIG su ne shareholders, masu hannayen jari a ciki. To da wannan ne ya sa fa manyan 'yan sanda ba su son mu fita.
Yanzu me kuke so?
A cire mu daga PENCOM a mayar da mu tsohon pension gurin da 'yan uwanmu suke.
Har yanzu muna Najeriya, inda za mu tsallaka zuwa jihar Adamawa, inda nan jami'an 'yan sanda suka ceto wasu ƙananan yara 12 cikin guda 13 da ake shirin yin safarar su zuwa jihar Anambra da ke kudancin ƙasar. Ga dai wakilinmu Ahmad Alhassan da ƙarin bayani.
Wallahi hankali na a tashe yake, ba na iya komai idan ba kuka ba, ina ta tunani.
Yadda 'yan uwa da dangi, musamman iyayen waɗannan yaran, suka samu kansu kenan bayan da suka kwashe tsawon lokaci suna sarai. Salamatu Zubairu cikin tashin hankali ta yi mana tsokaci.
Gaskiya ina cikin hali na tashin hankali don kwana nake yi ba na bacci ba, abun da yake mini daɗi sai kuka.
Binciken 'yan sanda ya kai ga cafke wasu mata guda biyu da ake zargi da hannu a wannan safara, kamar yadda kakakin 'yan sandan jihar Adamawa SP Suleiman Yahaya Nguroje ya tabbatar.
Yayin gudanar da bincike akwai wata matan da ake tuhuma, wanda kuma da muka cika hannu da ita, sannan ta gaya mana ta saci yara ne 13, kuma duk yaran da ta ɗauka ta kai su ne jihar Anambra, a inda ta je ta sayar ma wasu mutane.
'Yan uwa da kuma masu fafutuka sun ce ba za su ƙyale wannan magana ba har sai sun ga abin da ya ture wa buzu naɗi.
Za mu ci gaba da bibiya kamar yadda muka bibiya da farko, kuma in Allah yadda za mu ci gaba da tsayawa kan bibiyan magana har sai an kai ƙarshen bayani ɗin in Allah yadda.
Wannan dai ba shine karo na farko da ake samun satan yara zuwa kudancin Najeriya ba. Sai dai abin da ba a sani ba shine matakan da hukumomi suke ɗauka na magance wannan matsala. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.
To tunda muna kan batun tsaro a Najeriya, bari mu tsallaka jihar Zamfara, inda nan kuma jama'a suka gudanar da wata zanga-zanga a Gusau, fadar gwamnatin jihar, don nuna wa gwamnati fushinsu kan hare-haren ta'addanci da ya ci ya cinyewa a jihar. Wannan kuwa ya biyo bayan yadda 'yan ta'addar suka kashe mutane 100 a wasu ƙauyukan jihar a baya-bayan nan. Faruk Muhammad Yabo ya aiko mana da rahoto kan wannan batu daga Zamfara.
Masu zanga-zangar dai sun share awoyi ne a ƙofar shiga fadar gwamnatin jihar Zamfara, suna zanga-zangar nuna fushinsu da yadda suka ce gwamnati ta bar su a hannun 'yan ta'adda, suna kashe su babu gaira babu dalili.
Mu mun zama kawo awaki, mu suke kama su ɗauka ba su kuɗi, ai suke kai gida amma tara. Kaga akwai matsala jama'a, Allah ku taimaka mana gwamnati, da Allah ba mu jami'an tsaro.
Wasu daga cikin su ma sun shaida wa manema labarai cewa a yanzu ba su son duk wani aiki da gwamnati za ta yi musu in dai ba na kawar da 'yan ta'adda ba ne, kamar yadda ɗaya daga cikin masu zanga-zanga yake cewa.
Wa zai je ma ya je higima ya kwanta? Bai farawa. Ko Tsuna ko Gora ko sauran ƙauyukan nan, wajen ƙauye 40 da wani abu ya watsa ke. Muna cikin wani hali, muna cikin hukuma.
To ko mai gwamnatin jihar za ta ce dangane da wannan batu? Mustapha Jafaru Kaura na ɗaya daga cikin masu taimakawa gwamna kan harkokin watsa labarai.
Gwamnatin nan fa tsaye take lailan wani hara akan matsalar tsaron nan. Gwamnati ta zauna da dukkanin jami'an tsaro under Security Council, an hitar da wasu tsare-tsare wajen kusan guda 10 da za a yi domin ganin cewa an sauƙaƙa ma jama'a, an samu zaman lafiya. Kuma an kawo tsare-tsare na ana gabanin za a fara aiwatar da su mutane su taho su kewa zanga-zanga.
Masu lura da al'amura dai sun zuba ido su ga yadda gwamnati za ta yi da alkawuran samar da tsaro da tun farko ta ce suna ɗaya daga cikin abubuwan da ta fi baiwa fifiko. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To yanzu kuma bari mu tsallaka jamhuriyar Nijar kafin mu sake komawa Najeriya, inda yau Asabar ke zaman ranar samun 'yancin kai a ƙasar kamar yadda gwamnatin sojin ta sanar. Gwamnatin ƙasar ce dai ta sanar da yau 26 ga wata a matsayin ranar 'yancin kai, wadda ta daidai da ranar da aka yi juyin mulki. Amma a baya ba irin wannan rana ake gudanar da bikin ba. To ko me 'yan ƙasar ke cewa kan wannan sauyi? Dauda Tankama ɗan gwagwarmayar kare hakkin fararen hula ne a jamhuriyar Nijar.
Da ka san akwai Turuwa'ut 1960, to wannan yanzu mun maida an maida shi na shibka itace. Yanzu wannan rana ita ce rana ta tarihi, ita ce rana da Nijar ta amshi kanta ga Faransa. A lokacin da ƙasar Faransa ta mamaye mana ƙasa, Nijar ta koma kamar wata department Faransai.
Har yanzu muna jamhuriyar Nijar, daidai lokacin da ake gudanar da bikin ranar samun 'yancin kai. A nan kuma ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Human Rights Watch ta buƙaci sojojin ƙasar da su saki shugaba Bazoum Muhammad da suka tsare shi shekaru 2 kenan. Yayin tattaunawarsa da sashen Hausa na RFI, Canga Talimba Shu'aibu, guda daga cikin masu gwagwarmayar ganin an saki Bazoum ɗin, ya ce.
Sai mu ce guri ne daidai da lokaci. Wannan sanarwa ta Human Rights ta zo daidai lokacin da mu 'yan Nijar muka ware shirye-shiryen zanga-zanga domin kalubalantar zalunci da kama karya da ke wakana a cikin Nijar. Saboda kafin ma ita Human Rights ta yi magana, zan tana wa mutane cewa a watan Fabrairu na waga shekara da muke ciki, ke kula da harkar zalunci da tsare mutane ba kan ka'ida ba ya yi Allah waje, kuma shi kanshi ya bayyana cewa riƙe Muhammad Bazoum, shugaban ƙasar Nijar zaɓaɓɓe, da matarsa ya saba ka'ida kuma zalunci ne babba.
Kana ganin a wannan karo sojojin suna iya sauraron wannan kira?
Sai ba su da wata hanya da ta huce su dawo kan wannan turba gaskiya ita ce. Saboda mutane tun suna shiru suna musu kyakkyawan fahimta, sun gane cewa garkuwa da shi ake yi. Kenan ba su da wata hanya da ta wuce su saurari wannan kira.
Kana maganar yafiya, amma su sojojin suna cewa suna tuhumarsa da cin amanar ƙasa.
To babban cin amanar ƙasa, mutum a ɗauke ka aikin soja, a baka makamai domin ka je ka kare ƙasa, sai ka ɗauki makaman nan ka karkatar da su domin muradin kanka, ka ci za ka kifar da gwamnati. In akwai wanda ya kamata a ce ya ci amana ƙasar, su wannan sojojin ne.
To yanzu kuma bari mu tsallaka Kamaru, inda guguwar siyasa ke ci gaba da kaɗawa yayin da ake shirin shiga zaɓe a watan Oktoba mai zuwa. Hukumomi sun sanar da rufe wasu kafofin yada labarai sakamakon cin mutuncin ƙasar a cewar su. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da mutane sama da 80 suka sanar da sha'awarsu ta tsayawa takara a zaɓen.
Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ci gaban labarin.
Hukumar zaɓen Kamaru ELECAM ta tsayar da jiya Litinin 21 ga watan Yuli a matsayin ranar rufe damar mika buƙatar shiga zaɓen ƙasar ga 'yan siyasa. Makafin rufewar 'yan takara akalla 81 ne suka yarjista, adadin da ba a taɓa gani ba. Ko a shekarar 2018 a makamancin wannan lokaci, ya 'yan takara 29 ne suka mika buƙatar shiga zaɓen duk da tsarar dokokin zaɓe a 2012, amma mutane da dama na nuna sha'awar shiga zaɓen. Abin da ya fi ɗaukar hankali shine yadda 'yan siyasar da suka janye da ƙawance da jam'iyya mai mulki suka bayyana aniyar su ta tsayawa takara, irin su Issa Tchiroma Bakary da Bello Buba Mai Gari, sai kuma yadda wasu jam'iyyu ke da 'yan takara sama da ɗaya, ciki har da jam'iyya mai mulki, yayin da wani matashi mafi ƙanƙancin shekaru 31 da Lato Hamadu, ɗan asalin yankin Adamawa, shi ma ya nuna aniyar shiga zaɓen, duk wadda a dokar zaɓe sai ka kai shekaru 35 kafin tsayawa takara. A gefe guda kuma, shugaba Paul Biya mai shekaru 92 na zama ɗan takara mafi yawan shekaru a cikin su, a wani yanayi da tsaffin 'yan takara irin su jagoran adawar ƙasar Maurice Kamto da sabbin 'yan takara irin su Abubakar Siddiqui na CNPS ke sha'awar kifar da gwamnatinsa.
Yanzu kuma sai Amurka, inda shugaban ƙasar Donald Trump ya zargi tsohon shugaban ƙasar Barack Obama da aikata laifin cin amanar ƙasa ba tare da gabatar da wata shaida ba, inda ya ce ya jagoranci wani yunkuri a shekarar 2016 na alakanta shi da Rasha domin yin zagon ƙasa ga yaƙin neman zabensa a wancan lokaci. Ga kaɗan daga abin da Trump ɗin ke cewa.
It's there. He's guilty.
Eh, ƙwarai haka ne, ya aikata laifi. Wannan laifin cin amanar ƙasa ne. Sun yi ƙoƙarin murɗiya a zaɓen. Sun so su yi coge da magudi. Sun aikata abubuwan da ba wanda ya tunanin su koda a wasu ƙasashe ne. Bita da kullun da ya kamata mu riƙa magana a kai shine an kama shugaba Obama da hannu dumu-dumu. Lokaci ya yi da za mu fara bayan abin da suka yi mun, kuma ko sun yi kuskure ko ba su yi ba. Lokaci ya yi da za mu bibiyi mutane. An samu Obama da hannu kai tsaye.
To wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da Trump ɗin ke cika watanni 6 akan karagar mulki, yayin da a wannan ɗan gajeren lokaci ya samar da manufofi da kuma ayyuka masu dama. Hauwa Gwangwazo ta sake dawowa cikin wannan rahoto.
Cikin matakan da shugaban na Amurka Donald Trump ya ɗauka bayan shan rantsuwar kama aiki sun haɗa da naftawa ƙasashen duniya haraji, abin da ya rikita kasuwar duniya da tattalin arzikin ta baki ɗaya. Bayan nazari ne kuma ya dakatar da fara aikinsa zuwa 1 ga watan Agustan shekarar 2025. Trump ya kuma ɗaura ɗamarar ƙarfafa tsaron iyakar ƙasar ta hanyar korar baƙi da ke zama a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba, inda ya zuwa yanzu ya ta sakiyar ɗaruruwa zuwa ƙasashen su, wasu kuma ya jibge su a wasu ƙasashe. Haka zalika, shugaban na Amurka ya yanke tallafin da ƙasar ke baiwa ƙasashe a faɗin duniya ƙarƙashin hukumar nan ta USAID, lamarin da ya illa matuƙa a fannoni da dama, musamman ga ƙasashe masu tasowa. Donald Trump ya yi hakan ne domin rage yawan kashe kuɗaɗen gwamnati. Sai kuma batun zaman lafiyar Gabas ta Tsakiya, musamman yaƙin Gaza da Trump ya yi ƙoƙarin shiga tsakani domin a tsagaita wuta, lamarin da ya citira baya ga na Ukraine da har yanzu ake ci gaba da barin wuta. Trump ya kuma gana da shugabannin duniya 23, uku daga cikin ganawar da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, sai kuma shugabannin ƙasashen Afirka biyar da Trump ya gana da su.
To yanzu kuma bari mu koma kan batun tsaro a nahiyar Afirka, inda bayanai ke cewa akwai ƙananan makamai a hannun jama'a sama da miliyan 500 a ƙasashen yammacin Afirka, inda Najeriya ke ɗauke da kaso 40 cikin 100 na wannan adadi. Ga Nasiru Sani ɗauke da ci gaban labarin.
Babban hafsan tsaron na Najeriya, Janar Christopher Musa, ya bayyana haka ne a yayin wani taro da hukumar tallafawa ilimin manyan makarantun ƙasar TETFund ta shirya a jami'ar Ibadan da zummar haska fitilar tsaro yayin tattaunawar da za ta gudana. A yayin da yake gabatar da kasidarsa mai taken matsalolin tsaro a duniya da hanyoyin magance su, Janar Musa jaddada buƙatar ganin an haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tunkarar lamurar domin kawar da wannan iftila'i da ya addabi nahiyar Afirka. Janar Musa ya bayyana cewa matsalolin tsaro ba sa rasa nasaba da fitintunan da ke shiga ƙasar daga wasu ƙasashe da kwaranyar makamai cikin ƙasar da matsalolin tsukewar tattalin arziki da na ta'addanci da kuma kutse irin na yanar gizo. Sannan ya bayyana damuwarsa akan yawaitar yaduwar labaru da bayanai marasa tushe ta yanar gizo, a yayin da ya ce kafofin sada zumunta irin su Facebook da WhatsApp da ire-irensu sun zama manyan kafofi da ke ƙara ƙarfin ƙiyayya da rashin ƙauna a tsakanin al'umma. Kana a riƙa taimakawa hukumomin tsaro da bayanai masu inganci da za su taimaka wajen kawo ƙarshen matsalolin tsaron.
Yanzu kuma sai batun yunwa, inda wani sabon rahoto ya ce sauyin yanayi na ƙara ta'azzara tsadar farashin kayayyakin abinci a ƙasashen duniya. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ci gaban labarin.
Rahoton ƙwararrun wanda ya fita tun a jiya Litinin ya zayyana kabejin Koriya ta Kudu da salak ko kuma nau'in latas ɗin Australia, kana shinkafar Japan da kofi ɗin Brazil, baya ga koko ɗan Ghana a matsayin nau'ikan abinci 'yan sahun gaba da farashinsu ya kai ƙololuwa tun shekaru 3 da suka gabata. A cewar rahoton ƙwararrun, an samu ƙaruwar kashi 280 cikin 100 kan farashin kofi, wanda ke da nasaba da hauhawar farashin koko a Ghana da ya ƙaru da kashi 300, yayin da ambaliyar ruwa ta haddasa hauhawar farashin latas a Australia. A gefe guda, rahoton ya ce an samu ƙaruwar kashi 70 na farashin kabejin Koriya ta Kudu sakamakon tsananin zafin da ƙasar ta fuskanta, yayin da can a Japan aka ga ƙarin kashi 48 kan farashin shinkafa nau'in ƙasar, yayin da aka ga ƙarin kashi 81 a farashin dankalin Turawa samfurin Indiya. Rahoton ya bayyana cewa hauhawar farashin na da alaƙa ta kai tsaye da sauyin yanayi, ciki kuwa har da farin da aka fuskanta a yankuna da dama, ciki har da Habashi da Brazil.
To tun da mun taɓo batun yunwa, bari mu koma Najeriya, inda hukumar bayar da agaji ta ICRC ta ce akalla mutane miliyan 3,700 na fama da tsananin yunwa, musamman a jihohi uku na arewa maso gabashin ƙasar. Farfesa Abba Gambo masani ne kan zamantakewar ɗan adam. A tattaunawarsa da Bashir Ibrahim Idris ya fayyace ainihin halin da ake ciki a wannan yanki.
Report ɗin har ga Allah ni bai bani mamaki ba. Dalili, yanzu haka akwai abubuwan da na gani a Maiduguri ɗin nan wanda zai baka tsoro.
Kamar mai kenan?
Kamar idan masu sayar da kayan gwari idan suka sayar da kankana, in yanke yanke ɗan nan, idan ka zo idan ka saya, ba za a cire jan wurin ba a baka leda kai tafiyar ka. Za ka gansu da kwando sai su jefar da bawon ko? To wallahi wannan bawon kankana ɗin, za ka ga mata suna zuwa kamar kusan maraice haka za su kwashe su.
A yi mai da shi?
Za su je su yayyanka, su wanke, su dafa, sai a ɗan sa ɗan gishiri da ɗan yaji, wallahi za a ba yara shi ne abincin dare.
Ana iya cewa hukumomi sun san halin da ake ciki kuwa?
Eh, har ga Allah sun sani. Ka san report ɗin kamar ma za ka ce Chokotom yana magana a kan Borno ne. Don yau kusan shekara 12 mutane ba sa su fata gonakinsu, yanzu ne dai shi Professor Zulum ɗin ya fara mayar da mutane, kuma ya buɗe kadada ba iyaka duka duk inda ya mayar da mutane sai ya buɗa musu gona. In bayan ya buɗa musu gona kuma yana ba su iri da taki kyauta.
Me ya dace a yi cikin gaggawa domin ceto rayukan waɗannan mutane da aka ce suna fuskantar wannan matsala?
To na farin farko dai Bashari, da a ce aka ce ma mutum yana cikin yunwa, ka dai san dole a yi tallafin abinci. In dai aka samu tsaro, shine babban tallafin da za su yi ma jama'a. In ka ba su taki da iri ɗin nan, in suka fita gona komai kankanci abu da za a samu a kawo wani abu gida.
To madalla. Yanzu bari mu karkare shirin da yadda manyan kafofin yaɗa labarai na duniya suka fitar da sanarwar haɗin gwiwa wadda ke kira ga Isra'ila da ta baiwa ma'aikatansu damar gudanar da aikinsu yadda ya dace a Gaza, daidai lokacin da yaƙi ya ci ya cinyewa. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
Kafafen yaɗa labaran a sanarwar sun bayyana cewa 'yan jarida na ci gaba da jurewa wahalhalun da suke fuskanta a yankunan da ake yaƙi. Suka ce suna sake yin kira ga hukumomin Isra'ila da su ƙyale 'yan jarida su gudanar da aikinsu a ciki da wajen Gaza cikin lumana. Sannan yana da muhimmanci a bayar da damar isar da kayan abinci zuwa mutanen wannan wuri da ke fuskantar ƙawanya. Yayin da aka rufe Gaza, yawanci kafofin yaɗa labarai na duniya sun dogara ne da hotuna, bidiyo da rubutu da manema labarai na Falastinu ke bayarwa ga kamfanonin dillancin labarai na ƙasa da ƙasa kamar AFP. Ƙasashen duniya dai na ci gaba da sukar Isra'ila kan halin da Falasɗinawa sama da miliyan 2 ke ciki a Gaza, inda sama da ƙungiyoyin agaji da ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama 100 suka yi gargaɗin cewa yunwa mai tsananin gaske na nukurkusar su. A farkon watan Yuli ne ƙungiyar 'yan jarida ta duniya RSF ta fitar da wani rahoto da ke nuna.